Why are you not answering my calls?
Aha. Mijin yawa kuma?
Yana da wani suna ne bayan wannan?
Amma kuma ko dan ni Hajiya Tani ya kamata ki saka ya sunan ko?
Are you really serious? To wallahi da ke da shi dukkan a nan ɗina kuke. Kuma kada ki manta da tsohuwar zuma ake magani.
Haka kuma a rashin uwa akan yi uwar ɗaki.
Wannan kuma kin fi ni sani.
Wai ke Hajiya Balaraba, ina ruwanki ne? Ta ce miki ta zo gurinki ne? Ya haka?
No, please. Rabu da ita. You had better come back and defend your husband, because I actually came here to challenge him.
To challenge me? On what?
Kai ma ka sani ai. Shi yasa baka ɗaukan wayata.
I was busy getting ready for the work of the day ahead of me.
Haka ne. Amma kana da lokacin rejecting calls ɗina ko?
Yes, because my wife here is nagging about our daughter's education. And I was telling her that when I return, we will talk about it. In hurry to get into my car so that I can answer your call. Because I know it is nothing but about siyasa.
Yes, it is. Abin da ya kawo ni kenan. Batun Alhaji na Kande. Ina son a maida min shi deputy governor kamar yadda yake a da.
Alhaji na Kande kuma? You know that decision, we cannot take a decision haka kurum. Akwai dalili.
Ni ba dalilai nake so na ji ba. I have told you a dawo da shi cikin wannan tafiyan saboda yana da muhimmanci a wajena.
Hajiya Tani, you know quite well that this decision has been taken and it has reached the top. You know it better.
Wannan ba matsala na ba ne. It's not my problem. Ni dai ka san yadda zaka dawo da shi. Sauran bayani kuma ka san yadda zaka warware. Na barka lafiya. Uwar gida. Sai an jima.
Musa! Daddy, na yini.
Lafiya, Mufida.
Lafiya, na'am.
How are you? Ya mamanki?
Lafiya lau.
Papa naki na lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Welcome.
A'a, sannu da zuwa.
Mami, ina yini?
My dear.
An yini lafiya?
Lafiya lau.
Mami, ina Musa?
A'a, wani daɗi ne ya same mu haka ake ba neme ni ba ke neman Musa?
Wallahi mami, kin ga na ci exam ɗina yau, na je na duba a online.
Haba. Ah, thank God. Mutumin ki ma shi ma sakamakon nashi yayi kyau.
Oh.
Allah ya sa albarka.
Wallahi. Ai ba ni ce na yi ƙoƙari ba, mami ce ta yi ƙoƙari da jajircewa wajen yi mana lesson.
So, me kika samu a result ɗinki?
Wallahi Musa, 9 credit.
Wow. Wow, gaskiya Mufida, na ji daɗi. I'm happy for you gaskiya. I'm proud of you, Mufida.
Ai ba ni na cancanci yabo ba, mama ce, saboda ka san ita ta dage gurin yi mana extra lesson har muka kai wannan level ɗin.
Ai kuma kun yi ƙoƙari, duka ku biyun kun yi ƙoƙari da kuka jajirce, kuka kula da abin da nake koya muku, kuka dage. Allah ya muku albarka.
Musa, Kai menene naka wannan ɗin?
Ah, Mufida, na manta ban gaya miki ba. It is merely the same thing. Tunda dai we all pass the subject. Though dai ni flat distinction na samu dai.
Wow! This call for celebration. We must find a way to celebrate.
Like seriously, Mufida?
Yeah. Ha. Kamshin me nake ji a gidan nan ne? Kamar Margi special.
Your favorite.
Baba, kai baka ce komai akan maganar result ɗin mu ba.
That's lovely. Congratulations. Ai, na ga kin koma wajen mamanki ne. Kin ga kin ware ni kina ga mamanki, shi yasa na ƙyale ki nima.
Ai sun fidda mu kunya sosai. No university will reject them.
But only if both of them pass their JAMB exams.
Wato Maryam, dan ma kasan ya lalace ne ya fada hannun miyagun mutane. Inda ba haka ba, yadda yara na sun samu results mai kyau irin wannan, government ne kamata ya ce ya biya musu kuɗin makarantar su gaba ɗaya sun ci gaba da karatu. Haka yake, haka yake a tsare. But that was then.
Daddy, ai ko da ƙasar waje zan ɗauka ba zan tafi.
Kai, yana gaya maka magana, abu na magana da ne wannan yake faruwa fa. Ba yanzu ba, lokacin da abu ya lalace ya fada hannun wannan mugayen mutane suna kashe mutane da ransu a gari. Ina gaya maka.
To, Allah ya gyara.
Allah ya gyara. Allah zai gyara, amma sai mun tashi mun gyara da kanmu. Nobody will come from elsewhere to come and fix our problem. The solution to our problems lies in your hands. Yana nan hannunmu, mu ne nan samu gyara shi. Well, anyway, I'm happy for you kids. Congratulations once again.
Thank you, Daddy.
Yes, job well done.
Mufi,
let's go for the meal. Yeah. Mommy.
Binciken masana tuntuni ya nuna duk Afirka, Afirka gaba ɗaya kaf kwata, in dai rake ne Zazzau, to ana aka rufe ƙofa rake.
You are absolutely right. Wala Papa. Magana ka dutse.
Ni fa wani abin ya sa ina tunanin wani abu fa mai mahimmanci ƙwarai.
Hey.
Ai tunanin da nake yi shine idan na gama aiki na, na yi ritaya.
Hey.
Ai zan kwashi kuɗi na gaba ɗaya in yi noman rake.
That's lovely. What?
Ka zo gona, gona zo.
Baba. Malam Baba. Buga mishi fulo. Na ce ka buga mishi fulo.
Wai sa maka fulo a baya.
Filo kuma. Ina me ya haɗa gona da filo?
Ka yi santi mana.
Ka yi santi.
Wai yi ritaya duk kuɗin su.
Rake fa akwai zaki, wannan gaskiya ne.
Rake akwai zaki.
Ai. Ka san me santi?
Santi.
Eh.
A baka wani abu ka ci mai daɗi. Sai ka zo kuma daga nan ka ta faɗan surutai, kana ta surutai, kana ta surutai. Shine santi.
Kamar yadda kayan kama yanzu kayan santi.
Yes.
To aka yi mun yi santi.
Kai, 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 jama'a, kai. Wato gaskiya, maganan gaskiya, kasan nan ko? Kasan nan muna da problem.
Me ya faru kuma?
Wallahi muna da problem. Me amfani irin wannan?
Menene?
Mr. Jimo, da Allah, duba nan. Duba ka gani, duba ina gaya ma. $4 billion federal government ya ji ya karɓo shi bashi. Na rasa me ana yi da irin wannan kuɗi.
Ka san matsalar ƙasar nan? Tun da muka taso.
Eh.
Tun da muka taso a cin bashi yake.
Gaskiya mu Hajiya Tani, abin da ya kawo mu gurinki, muka kawo miki kukanmu saboda wannan mulkin da ake mana na kama karya mu mata a wannan jam'iyya shine abin da ya kawo mu. Kuma abu na biyu shine, kin san maza sun fi mu ƙarfi a wannan abun, an fi abubuwa da su. Don Allah mu ma muna buƙatar mu ma mata mu ɗan samu ɗan gwagwarmaya na samun wani abu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan zancen taku. Kuma insha Allahu kun zo inda za a share muku hawaye. Yanzu ina so in ji su meye da miye matsalar. Kuma na yi muku alkawari. Ni Hajiya Tani Sarki. Don Allah ku yi haƙuri, ina zuwa.
My apple.
My apple. Mujahid, da fatan kana lafiya. Ya karatu?
Mom, all is good, but I'm not really okay like that.
Mujahid, lafiya? Me ya faru kuma?
I'm kind of homesick and I just want to come home and see my people. Mom, you there?
To me kake so na ce maka? Na gaya maka Mujahid, mun yi maganan nan ya fi so a irga. Just focus on what you're doing, dear son.
Mom, it's not like I said I want to come stay. It's just going to be for a few weeks or a month and then sai in koma.
Haba Mujahid, be reasonable, please. Ka riga ka sani cewa ni ce fa za ka zo ka gani. Kuma kana gani na from time to time. 2 months ago, muna tare da kai a Dubai. Daga nan muka wuce Paris. Daga nan muka zo Melbourne.
Ya salam, ya salam, ya salam. Mom, every single time I try to talk to you about me coming to Nigeria, sai ki ba da excuses. Like, I know you said Babana and his family are from Uganda and it's not like you know them like that and stuff, but then I just want to come and ga yanda ƙasana yake and then yanayinta and everything. That's all, Mom.
Okay, listen, Mujahid. Ka bani lokaci. Zan yi tunani akan wannan magana.
Mom, you there? Hello, Mom, you there?
Mafida.
Dad, good evening.
Ya, ina mom ɗinki?
Tana kicin, ta je wa zuwa magana.
A'a, ranka ya daɗe. Har na shirya za mu je bikin birthday party ɗin Her Excellency. Shine nake ma Zulaihat magana a kitchen.
Wani birthday party? Just take a look at what I received.
Ya ka gani? What is it? What is it, sweetheart? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dad, what happened? Mom. Magani?